Akwai irinsu kashi na 20. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahlinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Akwai Irinsu, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda sun jima haka babu mai rarrashin wani tsakanin su. Ita tana kukan bakin ciki, shi kuma yana nadamara. Da ƙyar dai ta samu ya ɗaga ta, ta tashi ta zari kayanta ta zura ta nufi ƙofa za ta fita. Ya riko ta da sauri ya ce, "A'a Rafi'a, babu inda zaki da wannan dare biyu saura." A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Ture shi tai tana wani irin kuka mai taɓa zuciya ta ce, "Ni ka bar ni, ba zan zauna ba, gara na mutu na huta. Abdulkadir, ka cutar da ni, ka munafurce ni, ka zalunce ni, ka bar ni na fita, na faɗa maka, na faɗa maka ni sai na fita." Kiran sunanta yayi da ƙarfi, ya ɗago kanta ya ce, "Na ce ba za ki fita ba, wallahi kika yi wani yunƙurin, kin san shayar da mutum mamaki ba abu ne mai wahala a gurina ba. Oya wuce mu kwanta." Sumsum ta koma gefen gado ta zauna a ƙasa ta ci gaba da rera kukanta. Ya rasa mata inda ma zai rarrashe ta, dole ma ya zuba mata idanuwa kawai don yayi wa shukarsa, ko in ce don yayi wa shukarsa ban ruwa. Take wannan kukan waɗanda take rabawa a gari su ma haka take musu kenan, ko kuma shine ma da ta tsana take masa kuka saboda ya sadu da ita. Yanda yake huci kamar zai fashe, zuciyarsa take tafarfasa, jikinsa yana ɗaukar rawa da a bayyane da tuni ya ɓalɓale ta ma da masifa da a da ne. Maimakon ma haka sai ta ji ma ya riko ya miƙe ya ɗago ta ya ɗora ta a gado ya zauna ya sa harshensa yana lashe mata hawaye, ya ɗago idanuwansa yana kallon ta. Ya ga har yanzu dai zoben da ya sanya mata lokacin aurensu yana nan. Ya ja ajiyan zuciya ya ce, "Ya kike so na yi ne Rafi'a? Na gaza, na gaza, haƙuri na ya ƙare da alwashin ba zan ƙara aikata zina ba, amma ba zan iya ba wallahi. Ina da lafiyar da cikin satuttuka ma galabaita nake, bare kuma watanni har shekaru. Rafi'a, zan rayu da ke ne a duk yadda kika tsara, in hakan ma zai sanya ki a cikin farin ciki. Zan yi miki duk abin da kike so in dai zaki bani damar kanki. Rafi'a, na yi nadama, ki yarda mu rayu tare. Na rantse da Allah ba zan taɓa rayuwar farin ciki babu ki a cikin rayuwata ba, please." Janyewa ta cikin shishshekar kuka da sakakkiyar murya ta ce, "Na ji daɗin Abala, ka bar ni na tafi gida, ni ba zan iya kwana a nan ba." Baya son takura mata shine dalilin da ya sanya shi ɗaukar kiɗin motarsa ya ce, "Okay, mu je na kai ki." Girgiza masa kai ta yi, ya fusata ya ce, "Kin gani ko Nur, da abin da kike fusata zuciyata kenan har na zo na aikata abin da yake zama min kaico. Ki bar ni, bana son musu, kin sani." Idan ta cika zaƙe mishi tsaf zai iya canza mata lissafinta. Dole ma ta bi bayansa, maimakon ma ta ga ya bi hanyar unguwarsu kawai dai sai ta ga ya sharare hanyar Sharaɗa. Ta dube shi da sauri, shi ma ya kalle ta ya kawar da kai. Da ta ga dai haka babu ma yadda ba wanda ya kuma cewa ƙala har suka isa wani katafaren gida. Tsoro da firgici ne ya shige ta lokacin da ta ga wani rusasshen soja ya buɗe musu gate ya sunna motar kai ciki ya yi parking. Ya dube ta yana son ya yi magana amma ya rasa ma me ma zai ce mata. Har yanzu wannan izzar ta jini tana nan. Fita ya buɗe mata ƙofar, ta san ma me yake nufi amma sai ta yi fuska ta ƙi fitowa. To me za ta yi a nan? Ta san da gani dai babu tambaya gidansa ne nan ba gidan wani ba. Finciko ta yayi ɗaga ta ya shigo da ita falo ya aza ta a kujera ya fito. Bata san ma me yayi ba ita dai kan daga ya dawo ya haura sama. Can ya fito ya iso gare ta ya sake ɗaga ta, nan ta fara yi masa shure-shure tana kuka ita ya sauke ta ta tafi gida. Ya yi murmushi ya manna mata kiss ya ce, "Haba matar Air Marshal Abdulkadir Ibrahim Barza, wai da gaske kin ɗauka ina losing ne Nur? Tabbas na yi amma ba zan kuma ba." Bature ya shigo da ita ya jire ta ya ce, "Oya a yi wanka, ina zuwa." Ba ta da zaɓin da ya wuce ta yi wanka, don in ma ba ta yi ba ma ba fasa aiwatar da nufinsa zai akan ta ba. Dole ta yi wanka ta tsarkake jikinta, har yanzu ta kasa daina zubar da hawaye. Nan da nan baƙin ciki ya ƙara rurrufe ta. Mijinka, uban 'ya'yanka ya zama dadironka, wannan abu da ciwo yake ba kaɗan ba. Bata jima da fitowa ba ya shigo ya zare kayan sai nufi bayi, shi ma yayi wanka ya dawo ya kashe gulub ɗin ya janyo ta jikinsa. Duk turjiyarta sai da ya kai ta kirjinsa ya zare after dress na jikinta ya rage daga ita sai rigar bacci. Ya kama fatar kunninta ya ce, "Farin cikin da ya gudu daga gare ni ina so ya nuna min ya dawo gare ni." Janyewa ta yi daga jikinsa ya matsa ya ɗora kansa a bayanta cikin sanyin murya da salon rarrashi da yaudara irin ta wayayyun maza ya fara rera mata waƙa a kunninta. "Kalarki daban, siffarki daban, ƙwarjininki daban, ni a gurina sannunki gimbiya mai mulkin zuciyata, uwar gida, amarya, farin cikin gidana. Da ke na kasa bacci, ki so ni.
Na yi ‘yanci, na kasa cin abinci a da'ira ta mulki. Riƙo ta yayi, jikinta na rawa ta ce, "Abdul." Ɗago ta yayi da sauri, idanuwansu ya haɗu, ta yi ƙasa da nata ta ce, "Me kake so na fahimta ne?" Lumshe idanuwansa ya ce, "Ina son ki har gobe Nur, don Allah ki yarda da ni, ki bani dama mu yi rayuwa tare. Idan kika tabbatar na shiryu, sai ki bani damar rayuwa da ke ta har abada." Miƙewa janyewa ta yi ta koma gefe ta ce, "Na yanke hukunci." Har gitso ta yi ta koma gaba ya kafe ta da idanuwa, ta san abin da yake nufi. Ta buɗe baki cikin murya mai kashe jikin lafiyayyen ɗan namiji ta ce, "Aure zan yi." Yadda ya zabura ya miƙe ta firgita. Ya ce, "Haba Nur, ni na mutu kenan? Don Allah kar ki kuma jefa ni da wannan mugun fatan naki. Allah da gaske rayuwata ta zo ƙarshe. In dai kika sake fita a cikin rayuwata, to na tabbata ni ma rayuwata ta riga da ta ƙare." Lumshe idanuwa ta yi ta gyara kwanciyarta tare da janyo bargo. Abun ya jima yana yi mata magana, ta yi masa banza. Ƙarshe bacci ya ɗauke ta, jin da gaske bacci ta yi ta bar shi tsaye kamar pole. Ya sa shi komawa ya kwanta, ya shige cikin jikinta. Tana ji yana shafa mata mararta zuwa nonuwanta, ta yi masa banza. Da haka bacci ya ɗauke shi, amma ya ƙi sakinta. Da safe da wuri, tunda ta yi sallah bata koma ba, shi kuma ma sai rara gefe yake yi mata. Ganin yadda mata ɗaure fuska ne ya sa shi shan jinin jikin shi, ya fice ya dawo da coke, ya diro mata kayan karin safe kala-kala. Ƙin ci ta yi, ta miƙe cikinta ta fito. Cikin sa'a ta ga key ɗin motar ta a falo, ta ɗauka ta fito, ta ga motar ta shiga ta fige ta. Sojan da ke gadi a lokacin ya buɗe mata, ta fice a 500. Tana zuwa gida ko motar bata rufe ba, ta shige ciki ta tarar da Munira tana kwalliya. Suka kalli juna, Munira ta ce, "Amma yau kin ji daɗin kwanan nan, ke da asuba ke yi miki a gida, ke ce har 10." Zama tai tana sauƙi numfashi ta ce, "Ba kamar kullum ba ne Munira, me Abdul yake nufi da rayuwata ne wai?" Da mamaki Munira take kallon ta ce, "Kullum matsalar ki Abdul, me ya faru yanzu kuma? Ina Yusuf ɗin yake? Ba tare da Yusuf kuke ba?" Kwanciya ta ce, "Ban gan shi ba, kuma na je har ɗakin da ya faɗa min." "A'a, to ina kika kwana?" Iska ta buza ta ce, "Gidan Abdulkadir." Nan ta kwashe komai ta faɗa mata, ta yi dariya sosai har sai da Rafi'an ta fara jin haushi, sannan ta ce, "Amma guy ɗin nan ƙwallon ɗan iska ne. Rafi'a, duk inda kike tunaninsa ya wuce nan. To ya maganar auren naki?" Lumshe idanuwa ta yi kamar ma tana bacci, kuma ba baccin take yi ba, kawai dai tsabar damuwa ce da ya yi mata yawa ya sa ta yi haka. Abun duniya ya yi mata zafi, abu ɗaya ya kamata ta yi wadda take ganin shine mafitarta. Kawai dai tana kwance Momi ta shigo take sanar da ita second Daddy ya ce ta koma Lagos. Babu musu, domin dama Kano ta ɗaukar mata zafin da idan ma ta ƙara ɗaukar lokaci a cikinta zuciyarta za ta iya bombing. Da wannan ta shirya. Munira ba ta gidan lokacin, sai bayan ta je airport take faɗa mata ita fa ta tafi Lagos. Bayan saukarta ta huta kenan ta buɗe wayarta ta riski saƙon Yusuf. Ta buɗe ta sanar da ita yake yi ya kira ta bata shiga ba. Sai bayan ta yi wanka ta huta sannan ta kira shi take sanar da shi tana gidanta na Lagos. Shi ma ya sanar da ita yana Lagos ɗin. Babu daɗewa sai gashi ya zo, suka gaisa, ta dube shi sosai idanuwanta cike da tuhuma. Ya ja numfashi ya ce, "Ba laifina ba ne Maryam." Ɗaga masa hannuwa ta yi ta ce, "Kar ka damu kanka da son sai na yadda Yusuf. Zan yi mamaki matuƙa ka ce min wai baka da masaniya game da abun da ya faru jiya. Anya Yusuf, ko dai kai ma aiki kake yi masa?" Murmushi yayi yana kwanciya a gado ya ce, "Yaushe na san alaƙar ki da shi da zan yi masa aiki? Ke ce dai nake tunanin me alaƙar ki da shi da yake shiga rayuwarki kai tsaye haka. Wannan kutsen ya yi yawa. Abun tambayar, ya aka yi ma ya san zaki zo gurina?" Da mamaki ta kalle ta ce, "Kai zan tambaya ai." Sumarsa ya mutsa ya ce, "To akwai wani abu da ke faruwa. Ni ina ɗakin da na faɗa miki na ji ana ƙwanƙwasawa. Na fito a wanka kenan na buɗe, ina buɗewa na gan shi tsaye jikin ƙofar. Ya janyo ni waje, ya sa wasu ƙaratan sojoji suka ɗauke ni can suka watsa ni ɗaki namba 2. Tazararsa da wannan suka zaunar da ni tare da sanya min buɗaɗɗiyar wata ƙatuwar leda cike da tsire, sai lemuka har da wine. Suka ce maza na ci. Hannu ya miƙa min ya karɓi wayata. Ba zan iya komai ba wallahi, ko shi kaɗai ne bare da wannan basawan a tare da shi. Hakanan na bashi na rabu da shi ya fita. Bai jima ba ya dawo ya kara min a kunne na. A hannunsa nake lokacin da nake ce miki na iso, ke nake jira, amma ina fuskantar barazana."
Kashe wayar yayi ya fice da ita, ni kuma suka sani a gaba sai da na cinye naman nan. Haka na rinka cin naman nan tun ina yi masa cin daɗi har na koma yi masa na wahala. Gumi ya fara karyo min ke har kuka sai da na yi musu. Ni dai kan ma ban san me ya faru ba. Can na ji ya kira su ya ce wai su ƙyale ni, kuma wayata tana ɗakin. Da na kama Rafi'a, iya fa abin da na sani kenan, ban sake jin wani abu ba. Girgiza kai ta yi ta ce, na san ka samu labarin wani abu game da shi. Yusuf, Air Marshal Abdulkadir Ibrahim Barza tsohon mijina ne kuma uban ‘ya'yana. Mun rabu da shi rabuwar da nake so ta zama ta har abada, amma shi ya ƙi rabuwa da ni. Please dan Allah mu bar duk wani wasa da shashanci. Yusuf, matanka nawa? Ka faɗa min gaskiya, kar ka min ƙarya. Bai tsammaci wannan tambayar da shi za ta yi masa bai ce, matata ɗaya, yara na uku, suna Yola da zama. Ok, kana da ra'ayin ƙara aure ne? Jinjina kai ya ce, gaskiya in so samu ne ina son ƙara aure Rafi'a, saboda ina son samun matar da zan ajiye a nan Lagos kuma wacce za ta iya da ni sosai, yadda idan ta dafa min Allah ya shiga lamarina na daina harka da matan waje. Tashi ta yi ta matsa ta riƙe hannuwansa ta ce, na yi maka? Da sauri cikin rashin tsammani ya ce, rufe masa baki ta ce, ba so nake ka duba matsayina ko sunana ko mahaifina ba. Kar ka ji a ranka Rafi'a shugabar gamayyar kamfanonin sarrafa magunguna AJSH ce a gabanka. A'a Yusuf, ka kalle ni tsirara ta, bana da rigar komai, a wajenka nake nema ka sani. Ka sa ni a ma'auni ka gani zan samu karɓuwa a zuciyarka, ma'ana za ka iya aure na, za ka iya rayuwar aure da ni? Abun da kawai nake so na ji daga gare ka kenan. Ɗagowa ya yi, idanuwansa sun canza launi, ya zuba gwiwowinsa a ƙasa ya ce, alhamdulillah ya Allah, na gode maka da ka tabbatar da rahamarka da jin ƙanka a gare ni. Wallahi Rafi'a, tun farkon ganina da ke da kika zo min a Maryam ba kallon karuwa na yi miki ba. Na yi mu'amala da ke ne zuciyata tana tabbatar min da baki cancanci haka ba. Kamata ya a ce mata ce ke. Ina son ki Rafi'a, ko ba kya da komai kuma zan rayu da ke a duk yadda kike. Murmushi ta ce, ok, ga compliment card na daddy na. Zan gabatar da kai jibi idan na je California, domin dama ya neme ni kuma na san bai wuce issue na aure ba. Idan komai ya zama yadda ya dace zan yi maka magana, sai ka tura a yi magana, amma ka rufe bakinka, babu wanda ya san maganan nan daga ni sai kai sai kuma Munira. Tashi ya yana mata godiya, suka yi sallama ya tafi, zuciyarsa wasai cike da farin ciki. Yau ya samu awo daidai kirjinsa, zai ji daɗi duk ranar da ya buɗe idanuwa ya ga Rafi'a ta zama mallakinsa shi kaɗai. Shi dama bai taɓa mata sha'awar wannan rayuwa ba, domin dai bai ga abin da take tsinta a cikinta ba. Ita ba kuɗi take nema ba, ita ba suna take nema ba, duk tana da su, an nema mata tun kafin ta zo duniya, an tara mata dukiya. Rungumo hannuwanta tai tana kaiwa da kawowa, sai take ganin kamar ma zaɓin nata kaɗai bai kai ma ta yi alfahari da shi ba, amma waye take da shi da za ta samo cikin wannan yanayin saman shi? Zama ta tana tunanin irin makomar da rayuwarta za ta samu idan ta yadda ta yi aure. Namiji za ta sake yadda da shi ko kuwa anya namiji zai sake samun zuciyarta? To ita me yasa dole sai ta yi aure ne? Wuntsilawa ta yi akan gado ta yi murmushi ta ce, ba don kaina ba, don na ɓace wa ganinka Abdulkadir. Kai ne kawai matsalata, da gaske nake jin tsanarka a wannan yini. Babu inda ta je, tana kwance a gida har dare tana kwance. Bacci ya fara ɗaukar ta, ta ji shigowar saƙo wayarta. Da ƙyar da take ɗaga hannuwa ta duba, mazajen kuɗaɗe ne suka shigo cikin akawun ɗinta. Ta miƙe zaune da sauri tare da ɗaukar wayarta ta kira Daddy da sauri, yana ɗagawa ta ce, Daddy, bana da buƙatar kuɗi fa, kullum ina faɗa maka, me yasa kake son ka rinƙa turo min kuɗaɗe da bana da abin da zan yi da su? Shiru ta yi, shi kuma ya ɗora ta da cewa, ba ni ba ne Rafi'a. Cikin mutuwar jiki suka yi sallama, tana kashe wayar ta ga sako ya shigo wayarta, ta buɗe. Me na kiran Daddy bayan kin san na fi Daddy kusanci da ke Nur? Ba wani abu ba ne ba fa, daɗin da kika jiyar da ni jiya ba zan iya biyan ki ba. Wannan kawai kyautatawa ce tsakanin zuciya da zuciya. Ƙofa ta yi, wato Abdulkadir yana raina mata hankali. Tashi ta yi ta fara haɗa kayanta, Najeriya ta fara ɗaukar mata zafi, gara ta matsa ko ta samu sa'adar zuciya. Fita ta yi bayan ta ɗauko fasfot ɗinta. Jirgin ƙarfe 9 za ta tashi zuwa California.
Rayuwarta ta yi mata daɗi a kwanakin da ta yi a California, ba ta da wata damuwa sai guda ɗaya, ta kasa gane yanayin jikinta, kullum ba ta da lafiya, daga ciwon kai sai zazzaɓi. Haka ta shafe watanni 2, daidai lokacin da take jin lokaci yayi da za ta yi wa Daddy maganar Yusuf, daidai lokacin ne kuma ya kira ta a waya. Tana kwance a ɗakin ta kudundune da duvet, sanyi na ratsa ta, da ƙyar ta tashi ta ja jacket ta sanya doguwar riga ta fito falo. Suna zaune shi da wani matashin magidanci Balarabe, kyakkyawa sosai, fari sol. Irin kallon da ta ga mutumin yana yi mata sai da gabanta ya faɗi. Ta zauna a ƙasa suka gaisa. Daddy yana gyara zama. Second Daddy ya ce, "Umma na, baki ga baƙo ba ne?" Ɗagowa ce ta gaishe shi cikin Larabci, da mamaki ta sake duban shi jin ya amsa da Hausa. Cikakkiyar murmushi Daddy ya yi mata ya ce, "Ba Arab ba ne uwata, buzu ne. Wannan shine Shamsuddin, ɗa ne gurin Alhaji Badaru Mangal. Tun shekaru 5 baya mahaifinsa ya yi mini magana akan Din, ya ganki kuma ya nuna shi ke yake da muradin aure. To a lokacin ban yi miki magana ba ne saboda sanin yadda zuciyarki ta ɗauki zafi, sai yanzu na ga dacewar yayi yin magana uwata. In so samu ne ma ina son a nuna min iyakar darajata a wannan lokacin, idan zai yiwu a karɓe shi a matsayin ɗa da aka kasa ɗora wa kowa. Insha Allahu ba za a kuma kokawa ba, kin ji ko? Ina mai tabbatar miki da cewa za ki samu farin ciki insha Allahu ta'ala." Tun da Second Daddy ya soma magana ta ji wani sihirtaccen gumin masifa yana karyo mata. Ta ɗago manya-manyan idanuwanta ta sauke su akan Din da shi ma ita yake kallo, yana son fahimtar yadda ta karɓe shi. Ba ta kai da yin magana ba ta ga Daddy ya miƙe yana cewa, "Din, ga ƙanwar taka nan, ku tattauna, sai dai kuma ka yi haƙuri na sanar da kai ƙudurinta. Duk yadda kuka yi ma yi magana da Alhaji Badarun, tunda gobe dama muna da zama da shi." Godiya ya yi masa ya miƙe ya iso gabanta ya zauna tare da zare hularsa. Kyakkyawan sumarsa mai kama da ta Larabawa ta sauka a saman fuskarsa. Ya gyara ta ya ce, "Hajiya ta, barka da wannan lokaci, ki yi haƙuri da kutse da na yi miki a cikin rayuwarki da soyayyarki. Na san komai game da ke Rafi'a, tun kafin ke ki sani nake son ki, tun kafin na san wace ce ke, sai dai na kasa samun dama a wajenki. Na kasa samun dama a wajen mariƙinki. Hakan ne ya sa ni haƙura mamana ta samo min mata a dangina. Na yi aure don ina da buƙatarsa. Shekara 8 kenan da aurena, yanzu matata shekarar ta 6 da rasuwa. Dalilin za ta haifo min baby Allah ya karɓi rayuwarta. Alfarma ɗaya tak nake nema sarauniyata, don Allah kar ki kalle ni, ki duba mahaifinki da bai taɓa neman wata alfarma a wajenki ba, ki yi domin sa, insha Allahu ba zan ba shi kunya ba. Please kar rashin samun kulawar namiji ɗaya ya sa ki wa dukkaninmu kuɗin goro, ki bani dama." Miƙewa ta yi da sauri ta bar masa falo, ya bi ta da kallon mamaki cike da tausayawa irin rayuwar auren da aka bashi labarin ta yi, har ta kai da ta tsani rayuwar aure gaba ɗaya a ranta. Girgiza kai ya juya ya fita ya shiga motarsa ya ja zuwa unguwar da yake zaune a nan cikin California. A fili ya ce, "Mace baiwar Allah, mace abar tausayi, mace mai rauni, mace uwa, mace mata, mace ɗiya, amma wasu mazan sukan ɗauke ta kamar baiwa. Bayan addinin Musulunci ya ba wa mace dama mai yawa kuma ya kira ta ƙurratul ain, sannan sanyin zuciya kuma nutsuwa ga mazaje. Ashe itan dole tana buƙatar kulawa da kuma uzuri saboda rauninta." Murmushi ya yi cikin sanyin yanayinsa na halitta ya ce, "Ina son ki Rafi'a, insha Allahu sai na goge miki damuwar da ta sanya kike wa maza kallon marasa tausayi, sai na sanya miki jin cewa ashe kin so cutar kanki da kika biye wa dokin zuciya. Zan jiyar da rayuwarki daɗi kuma zan sanya ki a cikin farin ciki da sai kin ma manta kin taɓa aure kafin ni." Yana zuwa gida wanka ya yi sallah ya zauna yana tasbihi ga Ubangiji tare da tura masa zaɓi akan abun da yake son yi na jihadi. Ko baya son Rafi'a ya kamata ya yi jihadin cire ta a wannan ƙazamar rayuwa da take, bare ya so ta tun bata gama sanin kanta ba a ɗiya mace. Ko da ƙaddarar manyan 'ya'yanta ba nasa ba ne, shi kam ya san har mariƙinta a taka rawa wajen hana shi fawa na neman aurenta a wancan lokaci da ya ganta a airport za su je Cairo da Momi.
Kiran Alhaji Badaru Ali Mangal ne ya katse masa nisan tunani da yake yi, ya ɗaga da girmamawa ya yi gaisuwa ta ban girma irin tasu ta sarakai. Alhaji Badaru ya ce, "Din, ya aka yi nake jin ka da sanyi haka?" Murmushi ya yi, ya sauke numfashi, ya tashi zaune ya ce, "Allah ya taimake ka, don Allah kar ka suɓuce min, da gaske nake son Rafi'a kuma kai ma ka yarda da ƙudurina mai martaba." A yanayin yarinya har yanzu tsoron maza take yi, akwai tsoron maza a tattare da ita. Dariya sosai Alhaji Mangale ya ce, "Son, kana son Rafi'atu da yawa, kar ka damu, insha Allahu za ka same ta da wuri, zan yi wa mahaifinta magana yanzu." Kashe wayar ya Din ya ci gaba da kallon wayar yana ta murmushi, yana so yake ya kira ta, yana tsoron kar ta yarfa shi. Hakanan ya kwanta kawai dai ba don ya so ba sai don ma rashin mafita, wato na ya ɗaga waya ya kira ta. To, duka duka a nan wurin zamu dakata, sai mun haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance insha Allahu ta'ala tare suke. Kar ku ɓata ma kanku lokaci.